Da yawa daga matasa na fatan saukan manyan kuɗaɗe ba tare da wata wahala ba, musamman a wannan lokaci da kamfanonin hada-hadar kuɗaɗe na yanar gizo-gizo suka yawaita. Suleiman Musa na fatan nauyin asusun bankinsa ya zarta na injiniyan na'ura.
Eh, harka na mining gaskiya ni na samu kuɗi, kuma har ga Allah ni baran bar mining ba. Nan gaba kaɗan ma ina lissafin dan yi kuɗi akan harkar mining gaskiya. Sama amma ya fashe shi ba su biya mu sosai ba. A bako yanda dai sauran su ma duk sun faffashe ba su biya mu yanda ya kamata ba gaskiya. Amma muna sa rai akan Paws da Reblum.
Sai dai ba samun duniyan ɗan kaza ba inda zai tsuguna ya ci. Umar Yakubu ya tsinci dami a kala bayan da mahaifinsa ya bar masa maƙudan kuɗaɗe, sai dai yanzu yana karɓan kiɗa daidai da na talakawar unguwarsu.
Na samu na tashi akwai arziki, an biya min kuɗin makaranta, na samu na yi karatu. Mahaifina sai Allah ya masa rasuwa. To sakamakon ni kaɗai ne aka haife ni. To sai aka bar min duka dukiyar da babana ya mallaka da wasu motoci da ɗan gidaje haka nan. To ni kuma sakamakon na ga akwai arziki kawai sai na sa su a gaba, kawai ina ta shagalin rayuwa na da shi. Yau ni ne kulob nan, gobe ni ne nan, kai dai na shiga rayuwa kawai ina ta kashe kuɗin, bana lissafi kuɗin za su iya ƙarewa. To a kwana tashi dai Hausawa suka ce zara baya barin dami. To gaskiya muna tashi ban da ko sisi, yanzu abun da zan ci ma sai na fita na nema.
Duk da abin da ya faru ga Umar Yakubu bai sa matasa da ke fatan Allah kargiwa su ɗau darasi ba. Aliyu Abubakar gaban mahaifansa yake, amma rayuwarsa ba alƙibla.
Alhamdulillah, mahaifina mai hali ne gaskiya. A halin yanzu ba sana'an da na dogara da shi wanda nake gadara da rayuwana, saboda na ɗan manyanta, na yi wayo, kuma na saba samun kuɗi ba wahala.
Za ka iya yin kasuwanci?
Har ga Allah, idan na ce ma zan yi kasuwanci na maka karya, don ina ga ko biliyon 10 ne ka bani ban san ya zan juya shi ba.
Duk wanda ya shiga motar kwaɗayi babu tashar da ke karɓan baƙuncinsa sai na wahala, in ji 'yan magana. Kotu ke fama da shari'un da ke da alaƙa da rikicin gado, don haka na leƙa ofishin alƙali Sanusi Shehu Ahmad, mai shari'a ne kuma mai ritaya, don jin yawan ƙararrakin da suka zo gabansa a lokacin aiki.
In aka kasa su da criminal cases da wasu civil cases matters ɗin nasu gonaki, ba su suka magana aure da sauransu, mu sa kashi 100, aƙalla gado zai ɗauki kashi 30 a lokacin na kam.
Wannan katobara na matasa na zuwa ne a daidai lokacin da Najeriya ke neman hanyoyin bunƙasa tattalin arzikinta. Na tambayi Usman Ahmad Dada, masani tattalin arziki, ko matakin matasan na iya ba da tallafi?
Su ba su cikin tattalin arziki don ba su ƙara tattalin arziki kamai banda wahala. In dai kana samun dukiyanka da zufanka is part of GDP. Wancan ana kiransu dependencies.
Matasan Najeriya suna buƙatan horo, karantarwa wajen canza wannan tunani daga dogaro zuwa ƙoƙari. Domin arziki ba daga sama yake kwararowa ba, yana tsirowa ne daga shukin hazaƙa, jajircewa da aiki tuƙuru. Ahmad Alhassan, Yola, RFI Hausa.